Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. ‘Yan uwa, a cikin wannan takaitaccen audio, insha Allahu zan yi bayani kan takaitacciyar rayuwan mai magana da yawun bataliyar Izzuddin al-Qassam, reshen sojoji kenan ta Hamas, wato Tu Abu Ubai. Nam Tu Abu Ubai. Na samu na zaɓi kai afwan in juya sunan nashi haka saboda lura da yanayin siyasar waɗannan kafafen yaɗa labaran. Idan muka bayyana sunan ƙarara, to za su iya cire bayanin namu, musamman da yake mu shafukan namu ba rasmiya ne ba. Idan muka ce ba rasmiya ba, ba irin shafuka ne na ilamu ba, abin da ya shafi tashoshin yaɗa labarai ba da sauransu. To yanzu nan ne za su iya cire bayanan namu idan muka faɗi sunan haka nan. Ina fatan 'yan uwa sun fahimci kowa nake son in yi bayani akan shi, To Abu Ubai. Fa an haife shi ko kuma sunan shi Huzaifatu Samir bin Abdullahi al-Kahalut, haifaffen Gaza ne, wanda an haife shi miladiyar Annabi Isa ɗan na Maryam alaihi salam 11 ga watan Oktobar miladiya 1985. Wato dai ka iya cewa yanzu Abu ko kuma To Abu Ubai ba ya wuce gabaki ɗaya shekaru 40 a rayuwa, sai dai Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya ma rayuwan shi albarka ƙwarai da gaske, kamar yadda za mu zo mu gani a nan gaba. To Abu Ubai ya yi karatu tun daga firamare har zuwa matakin majistar a birnin Gaza, inda ya kammala majistar a shekara ta 2013, wanda ya samu digiri na majistar a jami'ar musulunci da ke a Gaza. Ya fara bayyana a shekara ta 2002 kamar yadda bayanai suka nuna. Wasu kuma na cewa a'a, ya fara bayyana ne a shekara ta 2004. To kamar yadda muka sani, su al'ummar Gaza al'umma ce wacce gabaki ɗayansu muqawimuna ne, ma'ana gabaki ɗayansu 'yan gwagwarmaya ne. Kowanne daga cikinsu, babu wani daga cikinsu wanda ba ɗan gwagwarmaya ba. Na'am, duk da a iya samun wata hala istisna'iyya, a iya samun wasu 'yan kaɗan daga cikinsu. To amma wa shadh la yuqasu bihi, wannan shi shadh la itibar lahu, ba a lura da abin nan ne ɗin shi, gairu mu'tabar, ba a lura da shi. Shi yasa zaka samu cewa kowa daga cikinsu mujahidi ne, kowa ɗan gwagwarmaya ne, amma ta ɓangaren shi. Wasu suna gwagwarmaya ne, likitoci ne su, ta nan suke gwagwarmaya, likitoci ne nan suke ba da gudunmuwarsu. Ya ishe mu abin misali, kusan shekaru 2 aka yi ana yaƙi, amma tsawon shekaru 2 ɗin nan babu albashi, babu wanda ake biyan shi dala, amma likitocin na haka suka jajirce. Wasu ma hare-hare aka dinga kai masu a cikin likitan, ana kashe su. To kaga wannan na nuna jajircewa. Kaga idan ba jihadi ne suke yi ba, idan ba dan Allah suke yi ba, yana tunanin ba za su ci gaba da yin haka nan ba. Haka kuma su wasu malamai ne, za ka samu cewa ta inda suke yin jihadin su ta kalman su ne suke yi ma al'umma bayani, suke nuna ma al'umma girman imani da kaddara da kuma girman ladan yarda da mai da al'amari zuwa ga Allah da kuma haƙuri lokacin ibtila'i. Allah ne ya jarabe su da samuwa a wannan yankin, suna rayuwa da azzalumai na kusa da su, makwabtansu, masu makwabtaka da su, 'yan babakere, 'yan kama wuri zamna, 'yan kama karya, mashaya jini. Malamai su kuma ta nan suke ba da gudunmuwarsu, kamar yadda kuma 'yan jarida, kowa daga cikin mu ya sani cewa irin gudunmuwar da suka bada, su kuma jihadin su ta nan suke yi. Haka kuma 'yan kwana-kwana, gudunmuwar da suke badawa kenan, a kai hari, su jihadin su kenan a nan ɓangaren, a kai hari dandanan zaka ganin sun shi suna ƙoƙarin su zaƙulo mutane, kuma ba albashi ake masu ba. A taƙaice dai wannan zai nuna mu cewa al'ummar Gaza gabaki ɗayansu mujahidai ne. To a daidai lokacin da wasu kuma suka zaɓi su yi jihadin su ta hanyar me? Ta hanyar riƙe makami, ta hanyar riƙe tsinin bindiga. To shi Tu Abu Ubai ya zaɓi wannan ne ɓangaren.
A Huzaifatul Kahlut kenan ya zaɓi wannan ɓangaren. Kamar yadda na ce, farkon bayyanar shi ya bayyana ne a 2000 a majigi ko kuma a tilfaz, a TV kenan, 2002. Wasu kuma sukan ce a'a, 2004. Wasu kuma ma cewa suka yi 2006 ne. To amma dai duka wannan ne riwayoyin ba su cin karo da juna, saboda a 2006 ne ya zamto annaɗiq ar-rasmi, ma'ana mai magana a official, ya zamto official ne mai magana da yawun Izzuddin, Kata'ibu Izzuddin al-Qassam, ma'ana bataliyar shahidi Izzuddin al-Qassam a 2012, 2000 kai afwan da shidda, lokacin da aka yi wani yaƙi wanda ita Hamas ta sanya mashi suna Alwahamul Mutabaddid ko kuma Al-Mutabaddid. Yaƙi ne wanda Isra'ila, kamar yadda ta saba zalunci, ta kai hari kawai ta kashe wata usra, famille ne su da yawa, suna a bakin shaɗi, suna bakin abin nan ne ɗin kan ruwa, suka kashe su. To daɗa dalilin ɓallewar yaƙin kenan har Allah ya sa Hamas ta samu daman kama ɗaya daga cikin sojojin Isra'ila, wanda bayan ta kashe biyu daga cikinsu ta kama ɗaya, wanda shine Gilad Shalit. To haka daɗa Abu Ubaida tun daga wannan lokacin ya ci gaba da abin nan ne tafiya a matsayin shugaban mai magana kai da yawun Hamas, wanda shi ita wannan kadiyar ta Gilad Shalit ita ce ma daga ƙarshe bayan an yi musayan shi, shi kaɗai ne fursunan da ke ga hannun Hamas. Isra'ila ta sake shi, Hamas kai ta sake shi, ita kuma Isra'ila ta sako gabaki ɗaya dubban fursunoni, dubbai, na'am dubbai, yadda kaji ina cewa dubbai ɗan uwa mai albarka, haka Isra'ila ta kwashe gabaki ɗaya dubban fursunonin Hamas ko kuma Falasɗina kai, yara da mata da ƙananan yara da tsofaffi da kuma majiya ƙarfi da take riƙe da su, ta sake su. Muƙabil aka saka mata wannan shi kaɗai. Daga cikin ne ma har aka sako Yahya Sinwar, Allah ta'ala ya karɓi shahadar shi, Allah ta'ala ya shi kanshi da rahama, bayan ya shafe kusan shekaru 20 a cikin kasan Isra'ila, shekara 20 da tsabar zalunci, shekaru 20 yayi. To wannan dai a taƙaice shine Abu Ubaida, Abu Ubaida, tu Abu Ubai, afwan, ina ƙoƙarin kaucewa sunan saboda yadda na faɗa ka a zo a cire bayanin nawa. To tun daga wannan lokacin ne ya kasance mahattatul anzar, ma'ana ya kasance al'umma suna ƙishirwa, suna dakon su ji bayanin shi, musamman bayan ɓallewar yaƙin Tufanul Aqsa. Lokacin ma ne sunan shi Allah ta'ala ya rafa a sautin shi, Allah ta'ala ya samu sautin shi albarka. Kowa da kowa jira yake ji me Abu Ubaida zai, me tu Abu Ubai zai faɗa game da yaƙin da ke faruwa. Tu Abu Ubai, Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya wa sautin shi albarka, saboda sai da aka waye gari kusan miliyoyin al'ummar musulmi suna jin ƙishirwa, suna ƙishirwar su ji me zai faɗa game da yaƙin da ke gudana. Ba ma al'ummar musulmi ba, a'a, sai da aka waye gari hatta da su al'ummar Yahudawa wanda suke so su ji bayanin shi shine tu Abu Ubai, saboda sun fi yarda da ruwayar da za ya faɗa, duk abin da za ya faɗa gaskiya ne. Duk da cewa wasu daga cikin shugabannin Hamas sun dinga yin khitabat, sun dinga yin maganganu, musamman Ar-Ra'isa Haniya, Allah ta'ala ya ji kanshi da rahama, da kuma wannan wanda ke Labanan daga baya kuma ya koma abin nan ne ya, ma'ana dai suna da yawa masu yin khitabat, masu fitowa suna yin bayanai ƙwarai da gaske. To amma dai fin nihaya kusan ka iya cewa babu wanda yake yin bayani al'umma ke jin ƙishirwar bayanin shi kaman tu Abu Ubai, saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya ma sautin shi albarka. Allah ta'ala ya bashi balaga, Allah ta'ala ya bashi fasaha, Allah ta'ala ya bashi zarangwana a iya bayani, a iya khitabi. Idan yayi khitabi, miliyoyin al'umma ne ke cafar bayanin shi, ana yi masa analysis. Kowace kalma tahlilun sariri ake yi mata, tafkikin ta ake, tahlili ake yi, tahlilun i'lami, tahlilun kaza askari, tahlil, ma'ana idan yayi bayani kowa da fuskar da yake analysis ɗin bayanin shi. Waɗanda su harkokin soja ne ya dame su, to sukan yi ƙoƙari kowace kalma ta Abu Ubaida su fito da saƙon soja wanda ta ƙumsa. Waɗanda kuma harkokin siyasa ya dame su, za ka ga sukan yi ƙoƙari su ciro wasu abubuwa waɗanda kalmomin tu Abu Ubai suka ƙumsa na siyasa. Waɗanda haka, to za ka samu cewa Da ya yi bayani waɗanda Allah Ta'ala ya sa suka rasa nasu suka yi shahada, Allah Ta'ala zai sa kalmomin shi su zamto masu abin nan ne, su zamto masu kaman wani magani ne na abin da ke damunsa na damuwa. Yuwasihim sosai, ma'ana yana maganganu masu daɗi ga waɗanda suka rasa nasu, waɗanda kuma ba su lafiya yakan yi maganganu masu daɗi a tattare da su, waɗanda suke da rauni. Haka kuma waɗanda suke bakin daga, idan ya yi magana wato kamar allura ce ta harraka su, ta kuma shajja'a su, ta kuma tahridin su yake yi. Shi yasa ni kusan na iya cewa a iya sani na, interval ko kuma in ce tsakanin daga 2003 har zuwa ƙarshen wannan lokacin na 2025, ni dai ban sani ba ko wani zai iya sabawa da ni, ni dai shakhsiyan ni ban ce wani ba, kuma na iya yin magana ta iya zamtowa kuskure kuma ta iya zamtowa kan daidai. Ban san wani bawan Allah wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sanya wa kalmar shi albarka ba, miliyoyin al'umma suke cafarta ba, suke mata tahalili, suke mata sharhi ta fuskoki daban-daban ba, kuma idan ya faɗa yake tasiri a zukatan miliyoyin al'umma ba kamar tu Abu Ubai. Na'am, ni dai ban sani ba, amma wala Allah akwai wasu wanda ba haka nan ba. Kowane ɓangare, 'yan siyasa ne ko malaman addini ne ko ma wasu waɗanda ba haka nan ba, babu wani wanda a duniyar musulmi dai kalmar shi take da tasiri kuma ake hidimta mata, ake yi mata irin wannan ne ɗai ɗai ɗai, filla filla ɗin, kuma ake sauraron ta daki daki, saurara kuma ta fahimta, saurara a nitse kamar shi. Wannan na nuna me? Allah Ta'ala ya rubuta ma kalmar shi kabuli ƙwarai da gaske. Allah Ta'ala ya rubuta ma kalmar shi kabuli. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya shi kanshi da gafara. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya karɓi shahadar shi. Allah Ta'ala ya sa ya yi shahada, ya haɗa shi da sauran 'yan uwan shi waɗanda muke kyautata musu zato cewa sun yi shahada insha Allahu akan tafarkin ɗaukaka kalmar Allah, tafarkin kare ƙasarsu, tafarkin ƙoƙarin dawo da martaba ta Salisul Haramaini, shine Al-Qudus Sharif. Duk da cewa Abu Ubaida bai kuɓuta ba daga wautar masu wauta waɗanda suke amsa sunan wai su musulmi ne. Mutane suna cewa su musulmi ne, balma kuma suna iddi'a'in wai suna kan tafarkin magabata na gari, amma duk da haka nan kuma wannan bai hana su ba, wannan bai hane su ba, bai sa su ji tsoron Allah ba, su kiyaye abubuwa. A'a, sun mai da naman waɗannan bayin Allah shine abinci. Yau fa abin da suke cewa shine mustarahun minhu, wai Abu Ubay, wai tu Abu Ubay an huta da sharrin shi, an huta da sharrin shi. Saboda yau ne su Hamas suka sanar da cewa yayi shahada. Amma Isra'ila kusan 30 ga watan Augustus, kusan shekaru 3 da suka, afuwan kai, watanni 3 da suka gabata, Isra'ila ta kai mashi hari, ta kai hari, ta ce ta kashe shi. To amma su Hamas sun yi shiru saboda yanayin lura da wada yanayin da ake ciki, ba su cika sanarwa ba kai tsaye haka nan idan abu ya faru, sai sun gama tartibin komai daɗa sai su sanar. Sannan kuma wannan abin farin ciki ne shi a gare shi. Dama akwai kalmar da ya shahara da ita a ƙarshen kowane khitabi da zai yi, a ƙarshen kowace magana da zai yi, yakan ce wa innahu la jihadun nasrun aw istishhadun. Ma'ana dai kawai shi jihadi ne, ko dai a yi nasara ko kuma mutum ya yi shahada. A taƙaice kaga kenan babu asara a ciki, balma ta kowace fuska riba ce ga wanda yake yin ta, ga wanda yake yin shi kai, afuwan, shi jihadi. To muna fatan Allah Ta'ala ya shi kanshi da rahama, Allah Ta'ala ya gafarta mashi, Allah Ta'ala ya sa kwanciya hutawa. Sannan kuma Allah ya nuna mamu lokacin da gaskiya za ta yi halinta ta danne ƙarya, ko da ko wasu daga cikin al'ummun duniya, shugabannin duniya ba su so, ko da ko wasu daga cikin masu amsa sunan cewa su musulmi ne ba su so, ko da ko, ko da ko, ko da ko, insha Allah wannan kuma alƙawari ne na Allah